السلام عليك يا أبا عبد الله، السلام عليك يا ابن رسول الله ورحمة الله وبركاته. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam ya faɗi siffofin mutanen da za su kashe Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Littattafai na sunna da Shi'a sun zo da waɗannan bayanan cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bayan ya faɗi za a kashe Husaini ya yi kuka, kuma sai ya faɗi irin siffar mutanen da za su kashe Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Akwai riwaya daga Anas ɗan Malik daga manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam yake cewa manzon Allah ya nuna Imam Husaini yana cewa inna ibni hadha yuqtalu bi ardin min al-Iraq, ce haƙiƙa ɗana wannan wato Imam Husaini za a kashe shi a wata ƙasa ko a wani gari a ƙasar Iraki. Faman adrakahu minkum falyansurhu, duk wanda ya riske shi daga cikinku to ya taimake shi. Wannan riwaya za mu ga cewa Ibn al-Athir ya rawaito a littafinsa Usdul Ghaba, Ibn Hajar al-Asqalani ya rawaito a cikin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, kuma Al-Muntaka al-Hindi a cikin Kanzul Ummal, da Al-Muhibbu Tabari a cikin Zakhairul Uquba, duk sun rawaito wannan magana. Wato kenan wazifar duk mutumin da ya kasance tare da Husaini a wannan lokaci shine dole ya kasance tare da Husaini. Saboda menene? Za mu ga akwai riwaya daga littattafai na makaranta ta Ahlul Bait da kuma wasu littattafan na makaranta ta Ahlus Sunna, inda za mu ji Kulaini ya rawaito wannan riwaya daga Abana dan Taglib daga Abu Abdullah al-Imam Sadiq alaihi salatu wassalam, yake cewa naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda yake so ya rayu irin rayuwata ya kuma mutu irin mutuwata, sannan ya shiga aljanna tabbata wacce Allah tabaraka wa ta'ala ya gina ta da hannunsa na ƙudura, sai ya ce falyatawalla aliyan, ya zama yana da wilayar Ali ɗan Abi Talib, sannan kuma ya zama yana da wilayar waliyya, wato waɗanda suka zo bayan Imamu Ali alaihi salam na imamai, sannan kuma ya yi gaba da waɗanda suka yi gaba da Ali da khalifofin Ali alaihi salatu wassalam, sannan kuma ya sallama wa wasiyan Imamu Ali, ya sallama wa wasiyan manzan Allah, wasiyan Imamu Ali bayan manzan Allah kuma bayan Ali alaihi salam. Domin su waɗannan imamai 12, waɗannan imamai 12, to Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce su ne daga ainihin tsatso na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, jinin su jinin manzan Allah ne. Allah ya ba su fahimta da ilimi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ne suke da gadon manzan Allah na wilaya da kuma gadon manzan Allah na ilimi. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ilallahi ashku amra ummati, zuwa ga Allah nake kai kukan al'amarin al'ummata, almunkirina li fadlihim, waɗanda suke inkarin falalar Ali da iyalan Ali, alqati'ina fihim silati, waɗanda suke yanke dangantaka ta da zumunci na daga gare su. Wa aimullah, na rantse da Allah, la yaqtulunna ibni, na rantse da Allah waɗannan maƙiya iyalan manzon Allah ɗin za su kashe ɗana wato Husaini. La analahumullahu shafa'ati, Allah kada ya sanya su a cikin cetona, Allah kada ya ba su cetona, Allah kada ya sa na cece su. Wannan addu'a ce daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. A cikin wata riwayar wacce ta zo a cikin Al-Irshad na Shekul Mufid da kuma Kashful Gumma, cewa ai Ummu Salama Uwar mumine, Allah ya ƙara mata yarda, matar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta rawaito cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana zaune, Imam Hussein alaihi salatu wassalam yana zaune akan cinyar manzon Allah. Kawai sai ta ce sai na ga idanuwan manzon Allah suna ta kuka, hawaye yana ta zubowa daga kumatun, daga idanuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hawaye yana ta zubowa, yana ta kwararowa daga idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai na ce, ya manzon Allah, na ga kana kuka, menene ya faru ne? Raina fansa gare ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce, ja'ani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibril ne ya zo min, fa'azzani bibn al-Husayn, sai mun ta'aziyya ta kashe Husayn alaihi salatu wasalam. Wa akhbarani, ya bani labari, anna ta'ifatan min ummati, cewa wasu yanki daga al'umma ta sataqtuluhu, za su kashe shi. La ana lahumullahu shafa'ati, Allah kada ya ba su cetona, Allah ba zai ba su cetona ba, Allah ba zai sanya su a cikin cetona ba. Assalamu alayka ya Aba Abdullah wa rahmatullahi wa barakatuh.